Wannan labari ne akan wata mata da ake kira da suna Nafisa. Nafisa ta kasance mai matuƙar girman kai saboda ganin kusan kafatanin mutanen ƙauyensu suna cewa ita ɗin kyakkyawa ce. Bayan ta samu miji ta yi aure har ta samu juna biyu, tana cikin tafiya a kasuwa ta buge wata tsohuwar mata. Wannan girman kan nata ya hana ta ta ba wa tsohuwar matan nan haƙuri ba tare da sanin wannan matar ita ɗin wace ce ba. Kada dai ku manta, ku kasance kuna mana comment da sunayenku da kuma ƙasashen da kuke domin mu dinga haɗa labarurruka da su. Muna matuƙar godiya da goyon bayanku. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye da akwai wata da ake kira da suna Nafisa. Ta yi shura sosai, sannan kowa ya santa, musamman in aka ce a wajen rashin mutunci ne. Ba wani kamun kai ne da ita ba, sannan tana matuƙar ɓata lokutanta wajen harkar shashanci. Amma a hakan ta samu wani miji da ake kira da suna Musa ya aure ta. Ba su wani jima ba ta samu juna biyu. Wannan juna biyun da ta samu ta yi matuƙar murna sosai, sannan sai da kusan kafatanin ƙauyen suka san labarin haka. Mutanen ƙauyen nan sun mata farin ciki sosai, ita ma ta yi farin ciki ba tare da sanin wannan farin cikin nata ba yana gab da zai tashashe. Wata rana, a ranan yanayin garin ya yi zafi sosai. Nafisa ta je kasuwa ta yi matuƙar gajiya. Komawa ta yi tana tafiya ba ma ta kallon inda take sa ƙafafuwanta. Kwatsam sai ji ta wata tsohuwa ta yi mata magana. "'Yata, kin taka ni fa." Amma a maimakon ta bata haƙuri, ya tsana fuska ta ce mata, "Ba kya ganin ina da juna biyu ne? Kuma ma ko ba wannan ba, dan me yasa zaki tsaya akan hanya?" Take idan wannan matar ya koma ja saboda ta ji zafin magana da ta faɗa mata. Girgiza kai ta yi sannan ta buɗe baki ta ce mata, "Saboda kina da juna biyu shine dalilin da yasa ba kya na gaba da ke biyayya? Tunda haka ne ga ɗan nan ba za ki taɓa iya haifarsa ba." Nafisa dariya ta kama wa tsohuwan nan sannan ta wuce ta yi tafiyarta saboda a tunaninta kawai ran tsohuwan nan ne ya ɓaci take faɗin magana yadda take so ba tare da sanin wannan matar ita ce wadda ake kira da suna Mama Talatu, sarkin asiri. Tana yawan yi wa kanta kirari in dai ɓangaren asiri ne za ta iya siyar da komai nata, sannan ta kasance mace ce mara yafiya, ko da ƙaramin yaro ne ba ta rabuwa da shi. Zuwa ta yi ta samu wani abu ta gama surkullenta, bayan ta gama zuwa ta yi ta sa shi a saman ɗakinta sannan ta faɗi cewa Nafisa ba za ta taɓa haihuwa ba in dai ba har ta sako da wannan abin ba. Bayan satuttuka ya wuce, gabaki ɗaya Nafisa ta manta da maganganun wannan tsohuwar ta ci gaba da rayuwarta yadda take so. Shi kuwa mijin Nafisa saboda ɗaukin za a haifa masa ɗa, duƙufa ya yi wajen siyo wa 'ya'yansa kayan sawa, ya je ya siyo masa riguna da takalma. Bayan wannan ma har sai da ya wa cikin gidansa fenti, sannan duk majalisar da ya samu ya zauna ba shi da wata magana da ta wuce ta Nafisa. Ai nan ba da jimawa ba matata za ta haifa min ɗa. Sannan yana matuƙar ba ta kulawa saboda baya son wata matsala ta same ta. Bayan Nafisa ta shiga wata na 9, nan ne inda 'yan uwa da abokanan arziki suka dinga zuwa suna kawo mata ziyara. Kowa idan ya zo da irin kyautar da yake kawo mata, sannan su yi mata addu'a na fatan ta sauka lafiya. Nafisa kuwa da ta tuno da maganar matan nan cewa take yi, kawai lokacin da matan nan ta yi magana wataƙila dan na ɓata mata rai shi yasa ta faɗi haka. Ba wani abu da zai faru tunda har yanzu ina cikin ƙoshin lafiya kuma ɗana yana cikin ƙoshin lafiya. Dalilin da yasa take faɗa haka saboda duk lokacin da ta ziyarci asibiti likitoci suna faɗa mata tana cikin ƙoshin lafiya, haka shi ma ɗan da ke cikinta. Wa'annan maganganu ne na likitoci yasa yake ƙarfafa mata gwiwa take jin kwata-kwata ba ta da wata damuwa. Idan kuwa ta je asibitin nan ta dawo cikin ƙauyen nan, tafiya take yi cikin taƙama da izza ba tare da sanin har yanzu wannan tsohuwar matan tana raye kuma sanadiyyar Mama Talatu tana da riƙo. Duk lokacin da ta zauna ba wanda yake waɗo mata face Nafisa. Buɗe baki take cewa wannan yarinya tana tunanin magana ta a banza take, ni kuma sai na tabbatar mata da abin da nake faɗa. Ba a wani jima ba satuttukan haihuwanta ya kama, ya zamana kullum a shirye take tana tunanin za ta fara naƙuda, amma shiru kake ji. Sati ɗaya ya zo ya wuce har sati 2 yayi, amma har yanzu wannan juna biyu babu wata alama da ke nuna ya shirya fito da ɗan da yake ciki. Mijinta ne da ya ga haka ya matuƙar damuwa, take ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Likitocin nan a natse suka duba ta sannan suka ce masa matarka lafiyanta ƙalau, amma dai bamu san dalilin da ya sa naƙudar ta har yanzu bata zo ba. Wasu magunguna suka bata sannan suka ce ta ƙara jira. Da farko Nafisa tana ganin abin kamar wasa ne, amma daga bisani wani tsoro ta fara ji a cikin zuciyarta. Babu dai wanda ta faɗa wa abin da ya faru har yanzu. Su ma mutanen ƙauyen nan sun yi magana a kai sosai, sukan ce har yanzu wataƙila lokacinta ne bai yi ba shi yasa bata haihu ba. Amma da wata ɗaya ya wuce, wata 2 ya wuce, mutanen ƙauyen nan ne suka fara surutai a kai. Cewa suka yi gaskiya wannan cikin nata dai ba lafiya ba. Wasu kuma su ce ko ba za ta iya haihuwa da kanta ba ne.
Ita kuwa Nafisa wani lokacin sa cikin take a gaba tana kallonsa tana masa magana tamkar ta haukace. Haka take ce mai, "Me yasa kake fitowa ne? Me yasa har yanzu kake wahala ne?" Farin cikin da take a baya ne ya koma damuwa. Daga nan ne inda maganganun tsohuwan nan suka fara dawo mata a cikin tunaninta. Wata 12 ne ya wuce, aka shiga na 13. Daga nan ne tuni ɗaukin da take na ta ga ta haihu ya gudu, ta koma tana tunanin yadda za ta rabu da cikin. Sannan kuma ta ɓangaren asibiti kullum magana ɗaya dai suke yi, lafiyanta ƙalau tare da ɗan cikinta, amma har yanzu ba su san dalilin da ya sa bata fara naƙuda ba. Ta ɓangaren mijinta hankalinsa ne ya matuƙar tashi, ya koma yana siyar da abubuwa kawai domin ya ga ya nema mata magani. Har sai da suka ɗunguma suka je asibitin da ke birni, amma duk da haka ba wata cikakkiyar amsa da suka samu a game da hakan. Daga nan ne inda Nafisa ta fara tunanin to bara ta gwada maganin gargajiya. Wasu magani suke bata su ce ta jiƙa ta dinga sha, wasu kuma wanda za ta yi turare suke bata. Amma duk da haka shiru kake ji, ba abin da ya canja. Da yake ƙauyen nan ƙauye ne mai matuƙar camfi, nuna ta suka koma yi suna ce mata wataƙila mata ba wa aljanu yaran domin ta yi kuɗi. Duk lokacin da ta ji irin wannan maganganun, zuciyarta ba ƙaramin zafi take ji ba. A lokacin ne karo na farko da Nafisa ta taɓa jin cewa tabbas ta aikata wani abu ba daidai ba. Da na sani ta fara yi, take cewa da na sani tun a ranar na ba matan nan haƙuri. Gashi kuma yanzu ban san abin da ya kamata na yi ba. Shi ma mijinta ya matuƙar damuwa. Bayan ta gama faɗa mai, bai iya cewa komai ba face wani hawaye da ya kama zubowa a fuskarsa. Wata rana labari suka samu akan wani mutumi, mijinta ya ce ta shirya su je wajensa, amma Nafisa cewa ta ita ba inda za ta je saboda ta je wajen masu magunguna bila adadin ba za ma ta iya irga su ba. Lallaɓar ta yayi ya ce baki sani ba ko anan za a dace. Daga ƙarshe ta amince. Bayan sun je, tarar da mutane suka yi a ciki a wajen, kowa yana buƙatar magani. Yana zuwa kan Nafisa, kafin ta buɗe baki ce mata yayi, wannan cikin naki akwai matsala da ta faru. Sannan ya ƙara matsowa kusa da ita, ya yi shiru, sannan ya buɗe baki ya yi magana. Wata mata ce ta kulle miki mahaifa da baƙin tsafi, kuma ba zai taɓa warwaruwa ba har sai kin nemo matar kin ba ta haƙuri ta haƙura. Jin wannan maganganun, Nafisa ta matuƙar shiga cikin tsoro. Bayan sun dawo gida ne ta samu mijinta ta faɗa mata duk abubuwan da ya faru tsakaninta da wannan tsohuwa. Maza maza ya miƙe sannan ya ce mata, akwa ya zama dole sai mun nemo wannan tsohuwar matan. Gari na wayewa suka shirya na wajen tafiya nemo tsohuwar matan nan. A mashin ya ɗauke su suka nufi hanya. Bayan sun ƙaraso daidai inda suka haɗu da wannan tsohuwar matan, nan ne inda suka tsaya suna tambayar mutane. Wasu cewa suke ai sun ɗauka watanni ma basu ga matar ba, sai da suka sha wahala sosai na wajen neman ta. Daga ƙarshe suka samu wani ya faɗa musu cewa ai matar ba ma a wannan ƙauyen take ba, tana cikin maƙwabtan ƙauyensu. Nafisa ƙirjinta da ta je yana bugawa da sauri, da ta riƙe hannun mijinta ta ce mu yi maza maza mu ƙarasa. Maza maza suka yi suka ƙarasa wannan ƙauyen kafin rana ta waɗi. Bayan sun samu nasara sun ƙaraso ƙofar gidan matar nan, sun yi matuƙar mamaki ganin yadda gabaki ɗaya ƙofar gidan mutane sun cika a wajen. Nan da nan gaban Nafisa ya fara waɗuwa. Ƙarasowa wajen ta yi da sauri tana tambayar mutanen da ke wajen me kuma ya faru. Su ne suka buɗe baki suka ce mata ai da sassafe wannan tsohuwar matan ta mutu. Nafisa ba ta san lokacin da ta saki wani gagarumin ihu ba, sannan ta waɗi ƙasa. Mijinta ƙarasawa ya cikin wannan ɗakin ya ga gawar wannan tsohuwan tana kwance akan tabarma, ita ma tana tashi shigowa ɗakin ta yi. Ta zo ta riƙe hannunta tana kuka tana cewa mama, dan Allah ki yafe min, ki tashi, ki tashi ki yafe min. Amma tsohuwar matan nan kwata-kwata ba ta jin maganar da take faɗa saboda tuntuni ta riga da ta mutu. Daga ƙarshe mijinta ne ya dinga ƙoƙarin ɗaga ta, amma ta ƙi miƙewa, sai kuka take ta riƙe gawar tsohuwar nan. Abin da ya sa Nafisa take wannan kukan saboda wannan matar ita ce wadda ta mata asiri, kuma ita kaɗai ce ta san yadda za ta warware shi. Gashi kuma yau an wayi gari tsohuwar matar ta mutu. Zuciyar Nafisa ta yi matuƙar karyewa, ita karan kanta ba za ta taɓa iya irin kukan da ta yi ba, amma kuma ba ta zargi kowa ba, kanta ta zarga, saboda ta riga da ta san girman kanta da jiji da kanta ne duk ya jawo mata wannan abin. Da ƙyar aka samu Nafisa ta dawo gida. Tun daga wannan lokacin ya zamana Nafisa ba ta haihu ba, kuma cikin nan yana nan, kuma ko sun je asibiti likitocin nan cewa suke har yanzu dai ɗanki yana raye, amma ba za mu iya faɗa miki takamaimai meye matsalan ba. Shi ma mijinta abin ya matuƙar damunsa, kuma duk da haka bai karaya ba, sai da ya siyar da kusan duk wata kadara da yake da shi ganin ta samu lafiya, amma har yanzu ba abin da ya canja. Ita kuwa Nafisa da ta zauna ba.
Ba abin da yake waɗo mata a ce wannan tsohuwar, to me yasa ban bata haƙuri ba? Sai kawai ta fashe da wani matsanancin kuka. A haka Nafisa ta ci gaba da rayuwa. Wannan shine ƙarshen labarin. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.